Mutane a wannan zamani namu dangane da ranar Ashura sun kasu gida uku. Akwai Shi'a. Su lokacin da Shi'a suka zo, sai ya dace rana ce 10 ga wata Ashura kamar gobe, a ranar daidai wannan rana aka kashe Sayyidina Hamza, ai Sayyidina Husaini, Allah ya kara masa yadda. Sai suka mai da wannan ranar ranar taro a nuna baƙin ciki an kashe Husaini, a shiga damuwa, a riƙa dukan jiki, ana yayyaga riga, ana yayyaga aljihu, ana jiwa jiki rauni, wai don nuna baƙin cikin rana ce da aka kashe Sayyidina Husaini. Yadda Sayyidina Husaini aka zuba da jininsa, su ma suna zub da jinin jikinsu don nuna baƙin cikin su ga Sayyidina Husaini. Wannan Shi'a ne suke wannan. Kaso na biyu Nawasib, su kuma akasin Shi'a ne. Su kuma Nawasib su ne wanda suka dasa ƙiyayyarsu da gabansu ga iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Su kuma wanda suka ƙi jini a duniya illa iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Su kuma sai suka mai da ranar Ashura rana ce ta farin ciki, ta nishaɗi, rana ce ta cika ciki. A gunsu aka samu wannan cika cikin. A yi nishaɗi, a ci abinci, a hole, a yawaita wa iyali. Har suna kawo wani hadisi na ƙarya, man wasa ala iyali fi yawmi ashura'a wasa Allahu alaihi fi sa'id sanati. Wai duk wannan ya wai suka ce annabi ya ce, hadisi ne na ƙarya, suka ce annabi ya ce duk wannan ya yalwata wa iyalansa a ranar Ashura, shi ma Allah zai ƙara yalwata masa a wannan shekarar. Malaman hadisi da yawa yan kan gaban su sai Ahmad bin Hanbal duk sun ce hadisi ne da bai inganta ba, hadisi ne na ƙarya. Ƙungiya ta uku, so na uku, Ahlus sunnati wal jama'a. Allahu akbar. Su sai suka tafi akan iya bayanin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi. Sai suke azumin kawai kadai, ba sa ƙara komai. Ko sallar nafila dan ranar Ashura ce mutum ba ya ƙara, biɗa ce. Ba magana wani cika ciki, maguzanci ne, ko kuma aƙida ce ta nawasib masu gaba da Shi'a, akasin Shi'a. Su Shi'a suna da'awa ta baki wai suna son iyalan gidan Annabi. Su fa nawasib suna nuna gabasu da iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa wai suke murna kashe ranar Usaini, suke nishaɗi, su farin ciki. Saboda haka in kai a da kayi da rashin sani, to ka tuba wa Allah. Yanzu la'alla ka sani, da haka idan yanzu ka je kai gobe kai cika ciki, ka hole, kai lwata wa iyali, to ka bi aqidar masu murna cewar an kashe, ka bi aqidar nawasib masu gaba da iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabinmu sallallahu alaihi wasallam ba abin da ya umarce mu a ranar Ashura illa kawai azumin kaɗai za ka yi. Azumin kaɗai za ka yi. Su Ahlus sunna ba sa sun saba wa Yahudawa, sun saba Shi'a, sun saba wa Nawasib. Kaga dai sun saba wa su Ahlus sunna, sun saba wa ya Shi'a, ba su mai da wannan rana rana bakin ciki ba. Sun saba wa Nawasib, ba su mai da wannan rana rana farin ciki ba. Sun saba wa Yahudawa, Allah sarki musulmai Ahlus sunna, sun saba wa Yahudawa, ba sa yin komai illa azumi kaɗai. Su kuma Yahudawa azumin suke yi kaɗai na ranar, sai musulmi suka saba mu sai su yi azumi yau 9 ga wata da gobe. Idan baka sami yau ba, sai kai gobe da jibi don ka saba wa layin Yahudawa.